Haka a gurguje zai zamo cewa za mu yi bayani akan shahadansa da kuma juyayin wannan shahada ɗin. Kamar yadda mun saba, lokacin maulud ne mukan yi bayani akan wulada, haka kuma lokacin jaje ne mukan ɗan yi bayani akan jaje. To shi Imam Hassan al-Mujtaba, kamar yadda muka sani, yana daga cikin ashabul kisa, ma'abota mayafi, wanda Allah ta'ala ya saukar da aya a kansu, ayoyi ma da yawa a cikin Alkur'ani. Amma aya wacce take nuna asasi da tushen matsayinsu shine wannan aya da Allah ta'ala ya saukar, ayatu tathhir, cewa inna ma yuridullahu liyuzba ankum rizqa ahlal baiti wa yutahhirukum tadhira. To shi yana daga cikin wanda Allah ta'ala ya tsarkake su tsarkakewa, ba dan suna da datti a jikinsu ba ko suna da najasa. A Allah yana nufin cewa su wa'annan halittu guda biyar, to su ba su daga cikin wanda za su aikata zunubi ko su yi shakku ko su yi kokonto akan al'amarin ubangijinsu. Allah ta'ala ya tsarkake su, suna da isma. To shi Imam Hassan al-Mujtaba shine jikan manzan Allah babba, Sibt al-Akbar, wanda ya zamo manzan Allah ya jima yana sauraron sai da Fadimatu Zahara ta ainihin ta haifa mishi wannan jika ɗin. Da haka haihuwansa ya zame abin farin ciki da murna wanda manzan Allah ya nuna matuƙa, wanda kuma sahabbai suka taya shi wannan murna da farin ciki. Domin takanas Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibrilu da waɗansu mala'iku su zo su taya manzan Allah murnan wannan abin haihuwa. Ya zo a cikin ruwaya daga Jabir bin Abdullahi, yana cewa lamma waladat Fadima Hassan alaihi salam ko alaihi salam, qalan li Aliyu sammihi. Lokacin da Fadimatu Zahara salamullahi alaiha ta haifi ɗanta Hassan, sai ta ce wa babansa Aliyu kenan, ka sa mishi suna. Sai na da yake cewa ma kuntu li azbaq bi ismihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce ba zai yi na riga manzan Allah sa mai suna ba, da haka manzan Allah shine mafi cancanta ya samun suna ba ni ba. Sai suka samu manzan Allah suka ce ya sa ma wannan ɗan suna, ɗan nasu. Sai manzan Allah ya ce shi ma ba zai riga ubangijinsa sa suna ba, al'amarin sunan shi yana wurin Allah ta'ala. To anan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya wahayi wa mala'ika Jibrilu, inda ya zo cikin mala'iku ya samu shugaban halitta Muhammad Rasulullah ya yi mishi barkan haihuwa, ya tashi murna, kuma ya isa mishi da gaisuwa sallama na Ubangiji. Sannan ya ce Allah azza wa jalla yana cewa inna aliyan alayhi salam, Aliyu baban wannan jariri naka, matsayinsa a wurinka kamar yadda Haruna ne yake ga Musa. Duk da yake kai ba annabi ba ne, shi Haruna annabi ne, dan uwan nan Musa. To shi ma Aliyu dan uwanka ne. Matsayin Haruna ga Musa to shine matsayin Aliyu gare ka. Da haka ka amba ka sa mishi sunan dan Harun. An ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mishi, ya ce wa mala'ika bin, to menene sunan dan Harun ɗin? Sai ya ce masa sunansa Shubar.
Sai manzo Allah ya ce to wannan a yaren su kenan, a harshen su, ni harshe na Larabci ne. Sai mala'ika Jibril ya ce masa sammihi Hassan, ambace shi Hassan. Ma'anar shubar a Larabci shine Hassan. Fasammawul Hassan, sai manzo Allah ya ambace shi da Hassan. Wannan yawanci littafan tarihi sun tabbatar da wannan. Zaka kaga sunan Imam Hassan al-Mustapha takanas ya zo daga ina? Daga Rabbul Izzati. Wannan yana daga cikin kususiyan shi Imam Hassan al-Mustapha. Daga cikin kususiyan shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana yana cewa man sarrahu an yanzura ila sayyidi shababi ahli janna, duk wanda yake so ya ga shugaban samarin yan aljanna, bal yanzuru ila al-Hasan bin Ali, to ya kalli Hassan dan Ali, shi shugaban samari ne na yan aljanna. A wani ruwa daga Buraida, Abdullahi bin Buraida ya ce daga Ibn Abbas yake cewa wata rana mun tafi tare da manzon Allah gidan Sayyida Zahara, sai manzon Allah ya yi sallama a kofin Fadimatu Zahara har sau uku, falam yajibu ahadin, babu wani wanda ya amsa mishi. Sai manzon Allah ya koma zuwa ga wani shinge sai ya zauna a wurin. Abdullahi bin Abbas ya ce ni ma sai na zauna a gefen manzon Allah. Muna haka muna cikin zama tare da manzon Allah, sai ga Hassan ɗan Aliyu ya fito, ya yi wanka, ya wanke fuskan shi, ya sanya sabha ɗinsa. Sai annabi sai ya buɗe hannayensa ya miƙa su, sai ya rungumi Imam Hassan, ya rungume zuwa ga ƙirginsa yana sumbantansa. Sai manzon Allah ya ce inna ibni haza sayyidun, wannan ɗan nawa shugaba ne. Wala Allah azza wa jalla yasluhu bihi bayna fi'atayn min almuslimina, la'alla Allah zai sasanta tsakanin rundunoni guda biyu na musulmi tsakaninsa da shi. Kaga Imam Hassan tun yana ƙarami manzon Allah ya ce shi shugaba ne, wanda ya kamata idan ba manzon Allah ba baban Hassan, wa ya kamata ya zama shugaba? Shi Hassan. Amma al'umman ba su karɓe shi ba, ba a karɓi ma babansa ba ma ballantana shi. Kaga manzon Allah ne ya faɗa wannan, wannan kuma ruwaya ne wanda yake wanda manzon Allah ya ce shugaba ne, kuma manzon Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba kawai manzon Allah ya faɗa a matsayin saboda ɗan shi ne ya ce shugaba ne ba, a duk abin da manzon Allah ya furuci wahayi ne, ya ce shugaba ne. To kuma kafin nan gashi manzon Allah ya ce shi shugaban mene? Ɗan aljanna ne. To amma kaga sai mutane suka yadda su zaɓi wani ko wa'ansu su zame shugabansu maimakon wanda Allah da manzo suka ayyana wa mutane. Imam Hassan manzo Allah ya ce sayyidun, inna ibni haza sayyidun, wannan ɗan nawa shugaba ne. A cikin wani ruwaya daga ainihin Ibn Ali Rafi an abi an jaddati Zainab binta Abi Rafi qalat, tace ta zo wajen Fadimatu Zahara salamullahi alaiha. Wato Fadimatu Zahara ta zo da 'ya'yanta Hassan da Husaini zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da manzon Allah yake rashin lafiya wanda daga shi bai tashi ba. Baƙara sai ta ce haza abnaka, wayannan 'ya'yanka ne ya Rasulullah, fa warisu mashan, ka gadar musu da wani abu. Faƙala sai manzo Allah ce amma al-Hasan fa inna lahu haibati wa su'udadi, amma Hassan yana da kwarjini na, yana da haiba na da kuma ainihin wato girma da iya shugabanci, wato yana da kwarjini da ɗaukaka, shine su'udadi. Wa amma Hussein, shi ko Husaini fa inna lahu judi wa shaja'ati, to yana da irin baiwata da kuma jaruntaka na, yana da baiwata da jaruntaka. Shi ko Imam Hassan an ba shi haiba da kwarjini, ka gan shi ka san lalle wannan ma'abocin wato girma ne da ɗaukaka. A wani Anas bin Malik yake cewa Lam yakun ahadun ashbaha bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min al-Hasan bin Ali. Yake cewa babu wani mafi kama da manzan Allah kamar Hassan dan Ali, shi yafi kowa kama da manzan Allah. Babansu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yake cewa innal Hasan ibni, ɗana Hassan, ashbaha bi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma baina sadri ila ra'si. Ɗana Hassan to shi yafi kama da manzan Allah daga tsakanin ƙirjinsa zuwa ainihin zuwa, ma'ana daga kansa zuwa ƙirji yayi kama da manzan Allah. Wal Husaini alaihi salam asfalu min zalika, shi ko Husaini daga ƙirjinsa zuwa kafa tanan yayi kama da manzan Allah. Wa ashbahu hazihi al-akbar kasiratun, wa'annan ruwayoyi irin wa'annan suna da yawan gaske. Akwai hadisi da manzo Allah yake cewa Hassan wal Hussein afdalu khairu man fil ardi ba'di wa ba'da abihima.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Manzo Allah yake cewa Hassan da Husaini su ne mafi alkhairin wanda suke a doron ƙasa bayan ni da babansu. Wato in ka cire duk mutane a duniyan nan, ka cire manzan Allah da Sayyidina Ali, to ba wanda ya kai Hassan da Husaini daraja, su ne mafifici. Daga tun daga kan Abubakar har zuwa na ƙasa, darajansu bai kai na su Hassan da Husaini ba. Wannan daga bakin wane? Daga bakin da baya ƙarya, shine Muhammad Rasulullah. Hassan da Hussein su ne mafi alkhairin wanda suke doron ƙasa bayan ni manzan Allah da kuma baban Ali. Manzan Allah ya ce wa ummuhu ma afdalu nisa'i ahli al-ardi, mahaifiyansu kuma ita ce mafificiyar mata na duniya gabaki. To da kaga wannan matsayi ne gabaki ɗaya da Allah ya ba su, wanda kuma manzan Allah ya bayyanar, kuma su ne manzan Allah ya bar mana su a bayan shi. Kuma ana kiyaye mutum ne a bayan shi ta hanyar kiyaye iyalinsa da 'ya'yansa. Su ne wanda manzan Allah ya mana wasiya da mu riƙo da su. Har a cikin ruwayan Muslim yana cewa uzakirukumullahu fi ahli baiti, uzakirukumullahu fi ahli baiti, ina haɗa ku da Allah cikin iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah cikin iyalan gidana, ku riƙe iyalan gidana da alkhairi. Bayan manzo Allah ya ce na bar muku alqur'ani da iyalan gidana, sai manzo Allah ya nanata saboda ya san abin da al'umma za su yi na cutarwa da musgunawa da takurawa da kisan gilla da za a yi wa al'umma iyalan gidansa. Manzo Allah ya rinka faɗi a wannan ruwaya ta Muslim, uzakirukumullahu fi ahli baiti, uzakirukumullahu fi ahli baiti, uzakirukumullahu fi ahli baiti, ina haɗa ku da Allah cikin iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah cikin iyalan gidana. Wanda su ne Allah ya ce ya faɗa mana, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Idan da wani lada da za mu ba wa manzan Allah, to bai wuce mu nuna muwadda, ƙauna da soyayya da biyayya ga zuwar qurba ɗinsa ba. Su ne kuma wanda manzan Allah ya ce su ne safinatun naja. Misalin iyalan gidansa a cikin al'umman nan kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya riko da su shi ya tsira, wanda ya juya masu baya ya halaka. To wa'annan su ne Ahlul Bait. To Imam Hassan shine Sibtul Akbar bayan babansa a jerin kalifofin manzo Allah su 12, khalifansa na farko shine Amirul Mu'minin. To khalifa na biyu shine Imam Hassan al-Mustafa. To shi Imam Hassan al-Mustafa, kamar yadda muka sani, tarihi ya tabbatar cewa ya fuskanci jarabawa bayan manzan Allah, bayan mahaifiyansa da mahaifinsa. Ya fuskanci jarabawa mai tsananin gaske. Sun ga irin abin da aka yi wa mahaifiyarsu, manzan Allah baya duniyan nan, irin musguna da takura da cin mutunci da aka je gidansu aka yi ƙoƙari a ƙona gidan. Ya ga irin abin da mahaifinsa ya fuskanta da irin kisa da aka wa mahaifinsa. To kuma shi kuma ya zo a zamaninsa ya fuskanci mafi ainihin wato makirin mutum wanda Malamai suke cewa dahiyatul Arab, makirin Larabawa, wanda iya makirci shine Muawiya, wanda a ƙarshe bayan duk abin da ya rinƙa da makirci ya kashe sahabban Annabi. Hujr bin Adi sahabban Annabi ne, Muawiya ne ya kashe shi da wayansu. Wanda shi Hujr kwanan nan ne ma aka tono, ɗan wannan shekaru ne ko aka tono shi a Syria, wanda aka same shi kamar a ranar ne ma aka binne shi. Muawiya ya kashe shi. To kuma Muawiya ne ya haɗa kai da ainihin uban matar Imam Hassan, wacce ake ce mata Ja'ada, Ja'ada bintu Ash'as, haka ne ko? Ya zamo cewa yau da reta akan cewa zai ba ta kuɗi da fili, kuma a ƙarshe zai aurar mata da ɗansa Yazidu, wanda shi ne zai gaje shi, sai su ci karansu ba babbaka, wato su ci duniyarsu da tsinke kenan, ta zama first lady kenan. Inda wannan mata wacce ba ta da rabo ta yarda da wannan yaudara, ta karɓi abinda Mu'awiya ya bata na guba, wanda ta rinka sawa shi Imam Hassan a cikin abincinsa. An ce lokacin da Imam Hassan yake aman hantansa, ya ga cewa lalle yanzu lokacin tafiya ya yi, sai aika a kira ɗan uwansa Imam Husaini, ƙaninsa. An ce kafin ya zo ya yi amai na hanta duk jini haka, haka yasa aka shashare wurin saboda bayya so hankalin ɗan uwansa ya tashi. Da ya zo ya ce, ya aki, ya ɗan uwana, inni mufariquka wa lahiqun bi rabbi. Yake cewa ni zan rabu da kai, zan koma na riski ubangijina, domin an shayar da ni guba, kuma lalle ya kai ga al'amarin yanzu ina aman hanta na ne. Wa inni la'arifun biman saƙani, ni na san wanda ya shayar da ni, kuma ta ina ne aka yi wannan dashe ɗin. Ina faɗa ma wannan ne ba don ya zamo cewa ka ɗauki mataki ba, amma ni zan yi shari'a da su a gaban Allah azza wa jalla. Imam Hassan yake cewa fa bi haƙƙi alaika, na haɗa ka da haƙƙina da yake a kanka a matsayina na yayanka, kada ka yi magana akan wani abu, ka saurari abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunta a kaina. Bai za qudiyat, idan raina, wato in na cika, to ka mun wanka, kamar likafani, ka samu likafani na, ka ɗauken a gado, ka kai ni na je na yi bankwana da kakana Muhammad Rasulullah. Wato ya ce a ɗauke shi a kai shi kabarin manzan Allah da ya bankwana da shi. Li'ujjaji da bihi ahadan, sannan ka komo da ni zuwa kabarin kakata Fadima, fadfini hunaka, ka binne ni a wannan wurin, ka binne ni a wannan wurin. Wasa ta'lamu ya ibn um, ya dan uwana, lokacin da zaka isar da zaka tsayu da wannan wasiya nawa, to zaka san cewa waɗannan mutane za su zaci cewa zaka binne ni ne a inda kakana yake, a kabarin manzan Allah. To fajlibuna fi man ikum min zalika, to za su yi jayayya da ku wajen su hana ka, Ba za su yadda ka binne ni a wajen kakana ba. Wa billahi, ina haɗa ka da Allah, uqsimu alayka, ina haɗa ka da Allah, ina rantsuwa gare ka, an ta harika fi amri muhjamatun dam, ba ni son ko da ɗigon jini a shekar a kaina. Kai haƙuri, duk abin da za ka gani wanda za su yi na jayayya da kai da neman fitina a bayana. Summa wasa ilaihi bi ahli, sannan Imam Hassan ya masa wasiya ga iyalinsa da 'ya'yansa da kuma abin da ya bari, sannan da wasiyan da babansu Amirul Mominin ya yi, ya danka mashi gadan da manzan Allah ya ba wa babansu, babansa kuma shi ya bashi. Haka yanzu gadon ya koma wajen Imam Hussein. An ce lokacin da Imam Hassan ya cika, Imam Hussein ya masa wanka, ya masa lifafa, ya ɗauke shi kamar yadda ya yi masa wasiya, aka kai shi domin ya zamo ya yi bankwana da a kabarin manzan Allah. To akwai Marwan bin Hakam da Banu Umayya, nan da nan suka tashi suka je suka tattaro Banu Umayya. Dama mun ce Banu Umayya su ne mafi tsananin gaba ga Ahlul Bait. Nan da nan suka je, an ce shi Marwan ya je ya samu ma Ummul Mu'mina Aisha cewa to gashi nan fa za a binne wannan a ɗakin ki. An ce ya je akan jaki, sai ya ce in baki je ba to za su binne shi. Nan da nan ya bata jakin ta hau ta tafi tana sauri, shi kuma ya je gangamin ainihin ƙabilansu Banu Umayya. In ma yaƙi za a yi to ba za su taɓa yarda abin nan Hassan, Imam Hassan a ƙabarin manzan Allah ba, a kusa da manzan Allah. Ya je tattaro, sannan ita kuma ta zo ta ce ba ta yarda a binne shi a ɗakinta ba. Wanda yake in a gado ne sun ce Fatimatu Zahra ba ta da gadon manzan Allah, to ya kai ɗiya ba ta da gado amma su mata suna da gado, zai yi? Zai yi a ce ɗiya ba ta yi gado ba sai mata ne za su yi gado? In ma mu ɗauki misali mata suna gado, idan mutum ya mutu yana da ‘ya'ya ko na da ɗiya ko da ɗaya ne, su gadon mata nawa ne? Ba su muni ba ne? To bayan da za a ce su matan manzan Allah kowace ta samu ɗaki ɗaya, amma sai gashi ya zama haka suka hana abin ne a kai. Su sun ɗauka za abin da Imam Hassan ne, dama Imam Hassan ya riga ya san duk manzo Allah ya faɗa musu wannan abin zai faru. Da haka Imam Hassan ya yi wasiya kada a yi majayayya, amma su je dai su kai shi ya ban kwana da manzo Allah. Nan da nan fata jamma'u, nan da nan Banu Umayya suka yi gangami, wa labisu sula, suka sa suka ɗauko makamansu. Falan ma tawajjaha bihi, lokacin da aka fuskantar da ainihin shi Imam Hassan, Imam Husaini suna ɗauke da shi zuwa ga kabarin manzan Allah domin ya jaddada ahad da shi, nan da nan sai suka fuskanto su. A nan ne Ummul Mu'minin Aisha ta zo akan ainihin alfadari ko jaki, wahiyar ta tana cewa na hau ibnukum an baiti, ku nisantar da ɗan nan naku daga ɗaki na, fa innahu la yudfanu fihi, don ba za a binne shi a cikinsa ba. Wa yataku alaihi hijabuhu. Summa takallam Muhammad bin Hanafiya. Annan ne Muhammad bin Hanafiya, kanin shi Imam Hussein, sai magana, sai ce mata yau kina kan ainihin jaki, gobe kina kan raƙumi, haka zaki bayan manzan Allah? Yanzu ke ba za ki gushe kina bayyana da adawanki ga Bani Hashim ba? In ce ya ta fuskance shi, ta ce yabna Hannafiya, haula banu fawadim yatakallamuna fama kalamuka. Ya take cewa ai wayannan 'ya'yan Fatima ne, su ne kamata su yi magana, kai me maganan da ka menene magananka? To anan ne Imam Hussein ya ce mishi Ya yi shiru, ya rabu da ita. To nan da ya zamo aka yi abin da aka yi, wanda har an harbi ainihin jana'iza na shi Imam Hassan, da tunanin cewa lalle ba za su bar shi a shigar da shi inda manzon Allah yake ba, wanda ya zamo cewa ainihin a ƙarshe dai Imam Husaini suka tau baƙi. Daman nan ya yi wasiya a binne shi kusa da kakarsa Fadima. To nan ya zamo cewa aka je aka binne Imam Husaini, ai Imam Hassan al-Mustafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine musiba daga cikin musibobi da ya samu wannan al'umma, ta rasa ɗaya daga cikin ma'abota mayafi. Musiban farko ita ce rashin rasa manzan Allah. Musiba ta biyu shine ainihin aka rasa ɗiyar manzan Allah Fadimatu Zahara. Musiba ta uku ita ce aka rasa ainihin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib. To musiba ta huɗu ita ce shahada na shi Imam Hassan al-Mujtaba, wanda ya kai ga wannan. Wannan yana daga cikin abin da manzon Allah bai gushe ba yana gargaɗin wannan al'umma ɗin, wanda kamar yadda ya zo a ruwayan hadisi wanda Abdullahi bin Abbas ya rawaito, inda yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zaune, sai ga Hassan ya fuskanto shi. Lokacin da ya ga Hassan ya zo gare shi, sai aka ga manzon Allah yana kuka. Sai manzon Allah yana cewa, "Taho gare ni ɗana, taho gare ni ɗana, zo nan ɗana, zo nan ɗana." Manzo Allah bai gushe ba yana kusantar da Imam Hassan har ya zo ya zaunar da shi a cinyansa na dama. Sai can ga Imam Hussein ya fito. Shi ma lokacin da manzo Allah ya ga Imam Hussein, sai aka ga yana kuka, yana cewa, "Zo nan ɗana, zo nan ɗana, zo nan ɗana," har ya zaunar da Imam Hussein a cinyansa na hagu. Sai can ga maman su Fadimatu Zahra. Lokacin da manzo Allah ya ga Fadimatu Zahra, sai aka ga yana kuka kuma ya sake kuka, yana cewa, "To wannan ɗiyata, to wannan ɗiyata." Haka manzo Allah ya zaunar da ita gaba gare shi. Sai can ga mijinta Amirul Muminin Ali bin Abi Talib. Lokacin da manzo Allah ya gan shi, sai aka ga ya sake kuka, yana cewa, "Ɗan uwana, zo nan, ɗan uwana, zo nan," har ya zaunar da shi a gefensa na dama. To duka wannan a gaban sahabbai ne aka yi wannan. Sai sahabbai suna mamaki, hankalinsu ya tashi. Manzo Allah ya ga wannan zuriyan tashi, amma maimakon su ga yayi farin ciki, sai suka ga manzo Allah yana kuka. Sai suka ce, "Ya Rasulullah, mun ga ba wani ɗaya daga cikin waɗannan da ka gani face ka yi kuka. Yanzu ganin su bai isa ya zamo maka abin da za ka yi murna da farin ciki ba, ya Rasulullah?" Sai manzo Allah ya ce, "Na rantse da wanda ya aiko da annabta, ya zaɓe ni akan dukkan halitta, ni da wannan zuriyata mu ne mafi karamcin halitta a wurin Allah." Kaga nan manzo Allah ya rantse, ya ce ya rantse da wanda ya aiko shi da annabta, wallazi ba asani bin nubuwa wasafani ala jami'il bariya, inni wa iyyahum la akramul khalqi ala Allah azza wa jalla. Manzo Allah ya ce, na rantse da wanda ya aiko ni da annabta kuma ya zaɓe ni akan dukkan halitta, wallahi ni da wannan zuriya na mu ne mafi karamcin halitta a wurin Allah. Babu wani rai da yake a bayan ƙasa mafi soyuwa a wurin Allah kamar ni da su. Manzo Allah yake faɗa wa sahabbai, ya ce, amma kun ga Aliyu bin Abi Talib, shi ɗan uwana ne, shaƙiƙina ne, kuma shine sahibin al'amari a bayana, sahibin al'amari a bayana, wanda shine zai gaji manzan Allah, zai wakilci manzan Allah, shine sahibin al'amari. Wa sahibul liwa'i, kuma shine malikin tuta na a duniya da lahira, kuma shine sahibin tabki na, kuma shine sahibi a wajen ceto na. Kuma shi Aliyu shi shugaban kowane musulmi ne, kuma limami ne na kowane mumini, jagora ne na dukkan mai takawa, kuma.
shine wasiyina, khalifa na akan iyalina da al'ummata, ina raye ne ko bayan mutuwa na. Masoyinsa masoyina ne, maƙiyin Aliyu maƙiyina ne, in ji manzo Allah. Kuma da wulayansa ne al'ummata za ta zama abin girmama, marhuma. Wato idan al'ummata ta yi riko da shugabancinsa, to za ta zama abin girmamawa. Wa bi adawati sarat mukhalifa lahu minha mal'una. Da kuma gaba da Aliyu da sabawa Aliyu, to za ta zamo tsinanniya. Ya ce wallahi ni na yi kuka lokacin da ya fuskanto, saboda ni na tuna yaudaran da za a mishi, al'umma za ta yaudare shi a bayana, wanda zai zamo cewa za su hana shi zama a matsayina wanda Allah ta'ala ya bashi. Al'amari ba zai gushe ba ana ƙuntata masa har ya zamo shaƙiyin ƙarshe ya sare shi a kayakayensa a cikin wata na Ramadan, wanda shine ƙarshen shahadansa. Manzo Allah ya ce to wannan na tuna dangane da Ali, ko ga na yi kuka da na gan shi. Amma ɗiyata Fatima ita ce shugaban talikai tun daga na farko har na ƙarshe. Ita tsokar jiki ta ce, ita ce hasken idona, ita ce yabanyan zuciyata, ita ce ruhina da ke tsakankanina, ita haurawar insiya ce. Duk lokacin da ta tashi za ta yi sallah, to mala'iku suna ganin haskenta a sama kamar yadda mutanen duniya suke ganin hasken taurari. Har Allah azza wa jalla yakan yi alfahari da ita, ya ce ku duba baiwata shugaban mata ta tsaya gaba gare ni tana kyakkyarma saboda tsorona, ta fuskanto da zuciyanta gare ni. To ku shaida ni na amintar da ita da shi'a ɗinta daga wuta. Manzo Allah ya ce wallahi ni lokacin da na ga Fa'ima ta zo gare ni, to sai na tuna abin da za a mata na cutarwa da musgunawa da takurawa a bayana. Kamar ni ina kallon yadda ƙasƙanci zai shiga gidanta, a keta huruminta, a ƙwace mata hakkinta, a hana ta gadonta, a karya mata haƙarƙarinta, a sa ta ta yi ɓarin abin da ke cikin cikinta. Tana kira na a wannan yanayi tana ya Muhammada, amma ba wanda zai taimaka mata. Ta nemi agaji, ba wanda zai agaza mata. Ba za ta gushe ba cikin wannan baƙin ciki da tashin hankali, tana kuka, tana tunawan yankewan wahayi, wani lokaci kuma ta tuna rabuwana da ita, tana cikin tashin hankali har dare ya yi. Haka za ta zamo ta rasa jin muryata a lokacin da nake tahajjud da Alƙur'ani, ta ga yanayin da ta shiga da ita da 'ya'yanta da mijinta na zilla, bayan da ta kasance maɗaukakiya a gaban mahaifinta. To a wannan lokacin Allah zai ɗebe mata kowa da ma zai ɗebe mata kewa da mala'ika wanda zai kira ta kamar yadda aka kira Maryam, ya Fatima, inna Allah astafaki wa taharaki wa tsafaki ala nisa'il alamin, ya Fatima iknuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki. Yace to wannan ya sanya nake na tuna halin da za ta fuskanta, to sai ya zamo hankali na ya tashi, ya sa ko ga nake kuka. Manzo Allah yake cewa ita ce farkon wanda za ta riske ni a bayana a cikin iyalina, za ta zo gare ni cikin baƙin ciki da gamu da ainihin karbu, maktulatan, an kashe ta. A wannan lokacin zan ce Allahumma il'an man zalamaha, ya Ubangiji ka tsine ma wanda ya zalunci Fatima, kuma ka yi uquba ma wanda ya ƙwace hakkinta, wa zallil man azallaha, ka kaskantar da wanda ya kaskantar da ita, wa khalid fi narika man daraba janbiha, kuma ka dawwamar a wutanka wanda ya bigi ainihin haƙarƙarinta har ta yi barin abin da ke cikin cikinta. Manzo Allah yake cewa zan yi wannan addu'a din, sai mala'iku su ce amin.
Sai manzo Allah ce, amma Hassan shi ɗana ne, sannan kuma shi ne sanyin idanuna, shi haske ne na zuciyata, kuma yabanyan zuciyata ne, shi shugaban samarin 'yan aljanna ne, kuma shi ne hujjan Allah akan al'umma. Al'amarinsa al'amarina ne, in ji manzo Allah, zancensa zance na ne. Duk wanda ya bi Hassan to ni ya bi, wanda ya saba wa Hassan to baya tare da ni, in ji manzo Allah. Manzo Allah ce, ni lokacin da na ga Hassan sai na tuna da abin da za a mishi a bayana na cutarwa da ƙasƙanci. Al'amarin ba zai gushe ba har a kashe shi da guba a bisa zalunci da ƙetare iyaka. A wannan lokacin mala'iku za su yi kuka, dabbobi ma su shiga cikin musiba da tsanani na kisa na irin guba da aka shayar da shi. Wa yabki kulli shayin, duk wani abu zai yi kuka na halin da Imam Hassan ya shiga, hatta ɗairu fi jawil sama, har tsuntsu da yake sama, wal hitan fi jawfil ma, da kifi da yake cikin ruwa. Faman bakahu, duk wanda ya halin da Imam Hassan ya shiga ciki ya sanya shi yayi kuka, lam ta umma ainihu yawma ta'amal uyun, to idan dinansa ba za su yi kuka ba, ba za su makance ba ran da idan duna za su makance. Wanda koyi bakin ciki a bisa abin da ya sami Imam Hassan, to zuciyarsa ba za ta yi bakin ciki ba a lokacin da zukata za su yi bakin ciki. Wa man zarahu fi baqi'ihi, duk wanda ya ziyarci Hassan a makwancinsa, sabatat qadamahu ala sirati, to kafafuwansa za su tabbata akan sirati. Yawma tazullu fil aqdam, ran da kafafuwa za su zame. To muna fatan wannan zama na jimamin shahadan Imam Hassan al-Mustapha ya zamo daga cikin abin da muka gabatar na kukanmu da kuma bakin cikinmu akan wannan zalunci da aka yi wa zuriyar manzan Allah, wannan zalunci da ya kai ga ainihin cutar da wannan zuriya wanda yake mafi soyuwa a wurin manzan Allah a bayan shi. Muna kai ƙaranmu da kukanmu zuwa ga Allah, ko muna fatan Allah ya azurta mu da ziyartar Imam Hassan fi duniya da kuma shafa'a ɗinsa a lahira, mu samu daga Allah ya sanya mu daga cikin wanda zai cece mu. Azama Allah ujurana bi hazil musiba. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin Husayn wa ala auladil Husayn wa ala ashabil Husayn. Wannan ta'aziyya ne ga shi Imam Husaini, saboda Imam Husaini a lokacin shahadan Imam Hassan shi aka yi wa ta'aziyya, kamar yadda yake Imam Hassan ne aka yi wa ta'aziyyan shahadan babansu, shi kuma babansu aka yi ta'aziyya na ainihin shahadan mahaifiyansu, matarsa Fadimatu Zahara. Ta kuma Fadimatu Zahara aka yi mata ta'aziyyan ainihin wafatin shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Haka ko da yaushe irin wannan zama ba abin da muke cewa illa mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Allah ta'ala ya gaggauta ɗaukan fansa akan makisa wannan zuriya. Allah ya gaggauta ɗaukan fansa akan wanda suka zalunci wannan zuriya. Wannan shine abin da muke ainihin addu'a akai, kuma muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Allah ta'ala muna roƙonka wanda suka zalunci malam da almajiransa, Allah ya gaggauta ɗauka mana fansa a kawo kansu. Allah kuma ya isar mana da dukkan zaluncin azzalimi ko makircin makiri, da duk wanda suke da hannu wajen ganin an hana malam fita, to Allah ta'ala muna roƙonka kai mana maganinsu. Allah ta'ala kai mana maganinsu, ka isar mana dukkan sharri masu sharri na zahiri da baɗini, wanda suke so su ga bayan wannan harka da bayan mu, Allah ta'ala ka nuna mana bayansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.